أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A yan uwa masu kallon mu ko sauraron mu a wannan lokaci na wannan yanayi da muke ciki a Najeriya, musamman tun jiya na ƙoƙarin jami'an Najeriya ɓangaren haɗin gwiwan sojoji da 'yan sanda da DSS na ƙudurinsu na kai ma gidan Maulana hari wanda aka samu liket ta ɓangaren jaridar Sahara. To, abin da nake so na kira hankalin gwamnatin Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya, musamman ma 'yan arewa. Bari fara da gwamnatin Najeriya. Ya kamata a ce Tinubu da Ribadu da kuma Chief of Army Staff da kuma IG na 'yan sanda ya kamata su shiga taitayinsu. Su sani fa mai kisa fa zai mutu, kuma ya sani cewa a kafin sa an yi Buhari, an yi sauran wasu da dama waɗanda sun yi hujumi ko kuma sun yi attack ga ita harka islamiyya, amma ba su yi nasara ba. Yau ba sa nan gaba ɗaya, amma harkan tana nan har gobe. Kuma ba a taɓa yin wani zamani ba wanda mutum zai zo ya ce zai diramma addini ya yi nasara, ba a taɓa yi ba. Babban darasi da za su ɗauka, ku duba ƙarfi irin na Fir'auna da kuma rauni irin na Annabi Musa a zahiri, amma Allah bai bar Annabi Musa ba ya taɓe, sai ya taɓar da Fir'auna. Domin me? Annabi Musa shine ma'abocin addini. Idan ku duba Ashabul Kahf, su ma za ga su mutum nawa ne, haka abin da ya faru da su, kuma ƙarshe su kai nasara. Ku duba irin Annabi Ibrahim, shi ma haka a ƙarshe shi yayi nasara. Ku duba idan ka ɗauki irin su Kangiwa, shi ma ya yi ƙudurin irin waɗannan abubuwan, irin su Abacha da sauransu, amma Allah bai cika musu burinsu ba. Domin shi Allah idan ka zo ka ce za ka yaƙi ma'aboci addini, kamar kana yaƙan Ubangijin ne kai tsaye. Kuma ina kira ga shi, abun kunya ma ko ina kira ga Ribadu, wannan wanda yake ba shugaban ƙasa shawara ta ɓangaren tsaro, wannan abun kunya ne a gare sa, abun takaici a gare sa, a matsayinsa na ɗan arewa Bafulatani, ya ɗauko irin wannan kwangilan daga iyayen gidansa ya ce zai yi kuma a arewacin Najeriya. Idan yana jin tunƙaho cewar shi ya isa, ko kuma yana ganin yana da ƙarfi na waɗanda za su iya kawo masa information na matsalolin da yake faruwa a Najeriya, da shi zai iya fakewa ya ce zai iya diran ma 'yan harka, kamar abin da ya yi a ranar Ƙudus, wanda ya shahadatar da mutane da dama, ya sanya aka kama mutane sama da mutum 300. Me yasa ya kasa magance matsalan Zamfara, irin su Katsina da wasu yankuna a Sokoto da irin su Birnin Gwari? Ya bai magance ba? Ai a nan ya kamata, a matsayinsa na tsohon jami'in ɗan sanda, nan ya kamata a ce ya je ya nuna bajintarsa, amma ba abin da ya iya yi, kuma har yau ba su iya yin wani abu ba. Ƙarshe akwai Tsiga, tsohon janar ne na soja, ƙarshe sai da aka yi sulhu da su sannan aka iya karɓo shi. Ko da ba su fito sun faɗa ba, sai da ya zamo an ba su wasu abu sannan suka ba da wannan Tsiga ɗin. To kaga ashe ba bajinta bane. In bajinta yake ji a matsayinsa na tsohon ɗan sanda, ya kamata ya tafi dajin Zamfara ne, ko kuma ya tura waɗannan jami'an tsaron da suka darama mutane a ina, a Abuja ranar Ƙudus, wanda gaba ɗaya har a Amerika, a Ingila, a Faransa, babu ƙasashen da ba a muzaharan Ƙudus don nuna alhini ga abin da yake faruwa ga 'yan uwanmu na al'ummar Falastinu. A matsayinsa na musulmi, Annabi yana cewa duk wanda bai damu da al'ummar lamarin, bai damu da al'amarin da ya shafi musulmi, Annabi ya ce bai tare da ni. Shin yana tunanin yana cikin al'ummar Annabi Muhammadu? Ya kamata Ribadu ya tina cewar shi yana ikirarin a zuciyarsa shi musulmi ne. Yayi tunanin cewa shi musulmi ne. In yana ikirarin musulunci, shin wannan abin da yake ƙoƙarin yayi ko kuma yayi yake ƙoƙarin ya ƙara, yana tunanin wannan addini ne? Kuma wannan ba shine zai baka dama ka zama wani abu ba a gwamnatin nan, ko kuma misali bayan shi Tinubu ya wuce ka iya samun wani dama da kake so ka yi ta haƙiƙinsa. Ba zai baka wannan daman ba. Bari ya baka. Mun san siyasa ce a gaban ka, ba addini ne a gaban ka ba. Ku duba dukkanin alaƙar da yake tsakaninsa da shi da El Rufai, amma da ya samu shiga ƙarƙashin gwamnati ya ƙi ba El Rufai daman zama minista. Kuma sai Allah ya nuna ma El Rufai ayarsa, duk irin abin da ya sai Allah ya tozartar da shi, walakanta shi, ya kaskantar da shi a gaban al'umma. Ribadu, ina kira a gare ka, wallahi in baka tuba ba ka daina, wallahi sai Allah ya kaskantar da kai, ya walakanta ka a ƙasar nan. Wallahi sai Allah ya walakanta ka, sai ya tozarta ka a gaban al'umma, sai ka zama abin kyama, abin tozarci ga al'ummar ƙasa. Kuma ka sani cewa wallahi barazanar ka bata isa hana motsi na harka islamiyya ba. Kuma da wannan daman zan kira matasa na harka islamiyya lungu da ƙauye, duk inda suka ji wani motsi cewa za a kai wa malam attack, mu fito, sai dai a mutu, mu hana ƙasar zama lafiya. Kamar yadda Malam Muktar ya taɓa faɗi, yake cewa duk ran da aka ce za a kai ma malam hari, Ya zama gwamnati ta kwanta a bacci ta ga bala'i, ta wayi gari ta ga bala'i. Kamar yadda Malam Munir Sokoto ya faɗa, ya zama zaman lafiya ya ƙare a ƙasar nan. Duk ran da suka kai ma malam attack, ya zama zaman lafiya ya ƙare, ya zama bamu da hankali daga rana, ya zama abin da ake nufi da nutsuwa babu shi a tattare da mu. Za mu ɗauki mataki ne irin matakin da suke ɗaukan mana. Muna kwantar da kawukan ne saboda kawukan mu ne, muna haƙuri da wasu abubuwa, ba wai don bara mu iya retaliation ba, a'a, muna yi ne domin mu maslahar al'ummar mu, maslahar ƙasar mu. Amma wallahi idan aka kai lokacin da za ku ɗauki matakin da ya wuce gona da iri a kanmu, za mu ɗauki matakin da ya dace da irin abin da kuke yi. Za mu ɗauki mataki na baji ba gani. Muna da matasan da idan muka ce su fito suka fito, ba ku da jami'an tsaron da za su iya controlling ɗinsu. Muna addini ne, muna kwantar da kanmu. Wai kwana nawa da kashe mana mutane? Ku duba irin bakaman da kuka yi amfani da shi wajen kashe matasa, kuka harbi mutane yanda kuke so. Kuna tunanin cewa kun fi ƙarfin mu ne? Kira muke, ba faɗa muke ba.